Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha, wa sayujannabu al-atqa, babanta ne, ina nufin Sayyidina Abubakar Siddiq. Khairun nasi mijinta ne, ina nufin Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Annabiyyu aula bil mu'minina, duk wani mai imani annabi ne sama da shi. Wa azwajuhum ummahatuhum, matan annabi kuma iyaye ne na duk wani mai imani. Nana Aisha ba daidai take da sauran mata ba. Ya nisa annabi la sunna ka ahadin minan nisa, ya ku matan annabi ba daidai kuke da sauran mata ba. Ashe kenan in akwai wanda za a gwada ta da Nana Aisha a cikin mataye bayan sauran matan annabi, to ashe babu. Saboda me? Ita ta auri Annabi Muhammadu. Idan ba Annabi Muhammadu kika aura ba, wallahi daga jan ku ba ɗaya ba ne da sai da tuna Aisha bintu Sayyidina Abubakar Siddiqu, mata a gidan Annabi Muhammadu. Ko ba komai Annabi Muhammadu ya aure ta. Shi yasa da na isa garin Makka da zan yi umrata ta biyu, na wuce masjidin Ummuna Aisha, masallacin na Aisha, a nan na ɗauki haramina, na kuma dawowa garin Makka na yi wannan umra. Ina roƙon Allah albarkan wannan uwa tamu, Allah ka sa in koma saboda manzon Allah. Wanda ma bai je ba, Ubangiji Allah ya kaddare shi bayan yayi niyya a miƙati, in zai sake umra na biyu ya je masjidin Ummuna Aisha da ke nan garin Makka. Allah ya mana haka dan wannan kyakkyawar uwar da Annabi ya ce khuzu nisfa dinakum an hadhihi humaira, ku an rabin addinin ku a hannunta. Ashe ba jahila bace, radiyallahu ta'ala anha, Ummuna Aisha radiyallahu ta'ala anha.